To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu wani babban malamin addini ya cire tsoro, ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da shi da mataimakin shi, inda ya ce kwata-kwata irin wannan abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi gaskiya son zuciya ne. Babu inda aka ce kawai ka cire gwamna a kan mulkinsa kuma ka ɗora soja a kan mulki a jihar Rivers. Kwata-kwata wannan abin da bai dace ba, inda wannan malamin addinin ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ce ko wannan rigimar da ake ta yi a jihar Kano wanda ake cewa rigimar masarauta, ya ce kwata-kwata ba rigimar masarauta ba ce ba, rigima ce kawai ta siyasa, an dai fake da sarauta ne, inda ya ce ai gwamna yana da ikon yi abin da ya ga dama a jiharsa. To amma yanzu gashi shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hana wancan gwamnan ya abin da ya ga dama, inda ya tsige shi da ƙarfin tsiya. Idan ba ku manta ba, baccin an tsige wannan gwamna ya fito yana ƙoƙarin ya je gidan gwamnati ya tabbatar da shin tsige wannan da aka yi mishi gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba, inda aka turo jami'an tsaro da ruwan zafi, inda suke zuwa mishi ruwan zafi tare da shi da jama'arsa da kuma jami'an tsaron da ke gadin sa. Yanzu dai shi wannan gwamna na jihar Rivers an dakatar da shi ne tsawon wata 6, kuma a ƙarkenta daga wannan dakatarwa in ba a samu cimma matsaya ba akan abin da yasa aka dakatar da shi, a ƙarkenta za a iya kore shi gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba kuma cikin watan baya da ya wuce ita an dakatar da wata sanata inda ta yi yunƙurin cewar wai an yi mata fyaɗe a wannan majalisa. Wannan zargi da tema shugaban majalisa, dalilin da yasa ita ma aka ce an dakatar da ita wata 6, inda wannan malamin addini ya ce ya kamata a ce matar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ce ta fito ta yi bayani lalle tana goyon bayan wannan mata, sannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya fito ya bayani yana goyon bayan ta, amma suka yi watsi da wannan magana kwata-kwata, ba ruwansu da abin da ke faruwa. A wani labarin kuma za ku ji lalle wani kafiri ya fito ya yi ɓatanci ga manzon Allah, sannan kuma musulmai lalle sun ɗauki alƙawarin sai sun wulaƙanta wannan kafiri, duk inda suka gan shi lalle sai sun kashe shi. Za ku ji inda wani bawan Allah ya yi kirari cewa lalle shi ɗan Kano ne kuma yana zaune a Kano, da shi wannan wanda ya ɓatanci ga manzon Allah da kuma shi wannan malamin na jihar Bauchi wanda yake fitowa yana kushe manzon Allah akan an ce takalmin annabi ya fi kowa. Ya ce lalle wa'innan mutane guda biyu gaba ɗayansu jinin su ya halatta, kuma duk inda ya samu nasarar ganin su sai ya kashe su gabaki ɗaya, inda ya ce ga lambar wayan shi nan, wa'innan mutane guda biyu idan sun isa, idan har za su shigo garin Kano to su kira shi a waya su faɗi inda suke, lalle shi kuma zai shigo, lalle sai ya kashe su, sai dai ya dawwama a gidan yari. To kun ga wannan abu dai bai ma mutane daɗi ba. Ya kamata tunda dai wannan waƙa da Fadar Bege yayi ya riga ya yi ta kusan shekaru 10 da suka wuce, to bai kamata a ce an ɗauko magana na ana tattaunawa ba, domin irin wannan magana ta aka fito ana tattaunawa ita ce ta jawo irin waɗannan matsaloli. Kuma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya irin waɗannan maganganun waɗanda ba su dace ba, dalilin da yasa ita ma wata kirista kenan ta fito ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda musulmi a wannan lokacin ransu ya ɓaci, inda suka kama wannan kirista suka banka mata wuta. To bayan an banka mata wuta, inda aka turo jami'an tsaron Najeriya, sojoji da 'yan banga da 'yan sanda, domin lalle su zo su kama waɗanda suka aikata wannan laifi. To amma ina, matasan gurin lalle sun riga sun fi ƙarfin su, inda aka yi lokacin aka yi kare jini biri jini. Duk da dai a wancan lokacin an samu cafke wasu matasa bayan ƙura ta lafa, to amma dai ba wani abu da ya biyo baya, domin dama duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncin shi hukuncin kisa ne. Amma su dai malamai sun ce kar ka kashe shi kai da kanka, kai da ka kama shi ne ka miƙa shi kotu. To kuma kun san matsalar ƙasar nan yanzu, idan aka kama mutum aka ce za a je a tunkare shi da shari'a ne, idan ya da gwamnoni yan uwa ko wani shugaban ƙasa ko wani shugaba a cikin wannan mulkin da ake na ƙasar nan, to a ƙarshe ba za a yi musu komai ba, za a dinga wala-wala da wannan shari'a. A ƙarshe kai da kai ƙarar shi ma za a iya juya magana a ce lalle kai ne kai laifin, a ƙarshe a kama ka da hukunci, a yanke ma hukuncin kisa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Ka gama mulkin ka fa, ka yi shekara 8 kana mulki, kuma ka dawo lallai kai ka ci gaba da yin mulki a jihar. Saboda haka ko da ƙarfi ko da tsiya sai ka juya jihar, kowa ya zama. In ka ce ka cire gwamnan daga mukamin shi, to shi ma ministan ka cire shi mana. Yanzu in aka ce an ɓalla gwamnan kuma da Wiken yake faɗa, shi kuma wancan yana kan mukamin shi, yana mulki, da Allah an karya wannan an ɗaukaka wancan ko ba karya wannan an ɗaukaka wancan ba? Wannan zalunci ne ko adalci? Allah ke gaban ku ba, ba ci gaban addinin Allah ke gaban ku ba. Kuka riƙa ja in ja, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, kuka riƙa jayayya a tsakaninku, to fatafshalu, watsewa za ku yi.
Wallahi watsewa za ku yi. Duk inda kuka ga ana jayayya, alama ne na me? Za a watse, za a watse, ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ku duba abin da yake faruwa a ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, jihar Rivers. Yanzu jiya shugaban ƙasar Najeriya ya sa menene, state of emergency a jihar gaba ɗaya ma. An sauke gwamnan jihar, an sauke 'yan majalisun jihar, an kawo wani soja, ina ga kaman ko ya riƙe jihar. Wai me dalili? Wai saboda da gwamnan jihar da tsohon gwamnan jihar ana rikici. Yanzu kun ga wannan nasara ne? Ai ba nasara ba ne. Yanzu a ƙa'ida da Allah ya kamata, a ƙa'idan dokar Najeriya an ba mu mutum dama bayan ya yi gwamnan shi shekara 8 ya ƙara yin gwamna ne. To don me wani zai yi gwamna a jiha, ka yi shekara 8, kuma ka dawo ka ce sai ka ci gaba da yin mulki a jiha? Ka gama mulkin ka fa, ka yi shekara 8 kana mulki, kuma ka dawo lallai kai ka ci gaba da yin mulki a jihar. Saboda haka ko da ƙarfi ko da tsiya sai ka juya jihar, kowa ya zama naka. Da Allah, an karya doka ko ba karya doka ba? An karya doka. Kuma sannan wannan fa rikicin, abin da ya kamata a gane, ba tsakanin gwamna ba ne da 'yan majalisa fa. Shi rikicin ana yin shi ne tsakanin shi wanda ake ce ma Wike, tsohon gwamnan jihar wanda shi ne FCT minister a yanzu, da shi gwamnan jihar Fubara. Ina fata an gane. To in ka ce ka cire su 'yan majalisa na dokoki na jiha, sa su cikin rikicin aka yi, ba su ciki. To in ka ce ka cire gwamnan daga mukamin shi, to shi ma ministan ka cire shi mana. Yanzu in aka ce an ɓalla gwamnan kuma da Wiken yake faɗa, shi kuma wancan yana kan mukamin shi, yana na yana mulki, da Allah an karya wannan an ɗaukaka wancan ko ba karya wannan an ɗaukaka wancan ba? Wannan zalunci ne ko adalci? Zalunci ne. To kuma wannan abin duk da ake yi fa da gangan, siyasa ne, da gangan ake yi. Ai kamar irin abin da yake faruwa ne yanzu a Kano. A Kano wannan sarautan da ake ta ja'in ja tsakanin Aminu mai girma, wane ne, Aminu Ado Bayero ko da mai girma Sunusi Lamido Sunusi, mutane gani suke yi wai kamar rikicin. Ai ba iya rikicin sarauta ba ne, wallahi rikicin siyasa ne. Kuma gwamnatin tarayya tana da kaso mafi tsoka na matsalan wannan jihar. Domin me? Gwamna yana da iko ya yi abin da yake so a jihar shi, doka ta ba shi dama. Idan sun zo sun ɗauko gwamna sun kawo, don me ku kuma za ku ce daga can sama ba ku yadda da sarkinsu ba, ku zo ku ƙara naɗa wani sarki? Ai ta fitina, ai ta tashin hankali, ku hana jihar gaba ɗaya zaman lafiya, ai ta ta'addanci, a tada hankalin talakawa, a tada hankalin garin ma gaba ɗaya, a hana jihar zaman lafiya. Kamar yadda kai ka san ba sai an gaya maka wannan rikicin da yake faruwa yana taɓa jihar Kano.
Kwanan nan ana ta magana akan takalmin manzan Allah. Na'am, takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma akwai wani tambihi da zan yi a wannan gaba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma nan wato umum ne wanda ake nufin khusus da shi, ba khususul khusus ba ne, sannan ba umumul umum ba ne. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma bai fi na Fatima ba, bai fi na Fatima ba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma bai fi Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina ba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa. Kuna gane language ɗin da ake magana? Muna da itikadin takalmin Annabi ya fi kowa duk matsayinsa, Amma kuma a kowan akwai wanda ake ware su a gefe. Waliyan Allah ma suna neman albarkan burbuɗin kuran takalmin Annabi Muhammad, burbuɗin kuran takalmin Annabi. Jakin Annabi ma ya fi kowa. Ba bai fi na Fatima ba, bai fi Alhassan da Husaini ba, bai fi Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina ba, bai fi annabawa ba. Wannan shi abubuwan da muka ji daga magabatan. Kuma idan an ce abu ya fi, wato in an ce misali zan ba mu misalin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wanda yake cewa: ما أزلت الخضراء ولا أقلت الغبراء أصدق لهجة من أبي ذر. Sama bata yi rumfa ma wani mutum, ƙasa bata ɗauki wani mutum da ya fi Abu Zarr al-Ghifari gaskiya ba. Amma ai Annabi ya fi shi gaskiya, na Fatima ma ta fi shi. To Allah ya kara mana san manzon ya cika zuciyar mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gamu da wannan bidiyo na wannan hamshaƙin malamin ɗariƙan Tijjaniya, Malam Junaidu Bauchi. Na ce alhamdulillah, yau ga malamin ɗariƙa daga cikin matasan malamai da 'yan ɗariƙa suke ji da shi, ya fito ya tabbatar da magana da muke faɗi a kan takalmin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Amma kuma na san da yawa daga cikin mabiya ɗariƙa ba za su nutsu su fahimci maganar Malam Junaidu ba. Wato Junaidu ya ce takalmin Annabi ya fi kowa, amma wannan umum ɗin yana da khusus. Wannan gamewa ɗin da aka yi ya fi kowa, to akwai abin da za a keɓance. Ya ce takalmin Annabi bai fi Fatima ba radiyallahu anha, bai fi Abdullahi da Amina iyayen Annabin rahama alaihi salatu wassalam ba, ya ce bai fi annabawa ba. Kaga mu dama abin da muke faɗi, mu daman na ce me kuke nufi da takalmin Annabi ya fi kowa? Kuna nufin ya fi babansa Annabi Adamu da babansa Annabi Ibrahim? Kuna nufin ya fi annabawa? Kuna nufin ya fi sahabbai? Kuna nufin? To kaga Junaidu ya ce hadisin ba haka yake nufi ba, ma'ana wannan maganan ba haka yake nufi ba, duk da cewa bai kawo hadisi daga bakin Annabi ko aya wanda ke nuna ƙarara Annabi ya ce takalminsa ya fi kowa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wallahi duk abin da ke da alaka da Annabi yana da daraja, yana da kima, ko ma menene, duk abin da ke da alaka da Annabi abu ne mai daraja, abu ne mai kima, kasancewar Annabi ya yi amfani da shi, in ma takalmi ne, in ma zobe ne, in ma rawani ne, ko ma menene, na Annabi ya fi na kowa. Malam Junaidu, abin da muke faɗi ne ka hoto ka tabbatar a lokacin da abokanka ‘yan uwanka suka ce takalmi Annabi ya fi annabawa. Kaga kai ka hoto ka ce a wannan magana ba umumi take nufi ba. Malam Junaidu, kuma sai ka kawo hadisin manzo Allah da yake yabon Abu Dharr: ma azallatil khadra'u wala aqallatil ghabra'u, wato sama bata rufe wani ko ƙasa bata ɗauki wani wanda ya kai Abu Zarri gaskiya ba. To kaga ya kace wannan magana, kaga ai Annabi ya fi shi gaskiya kenan. Wannan magana ba tana nufin kowa da kowa ba, akwai abin da wanda ba sa shiga ciki. To Malam Junaidu, wannan hadisi ne ka kawo wanda hadisi ne am, amma baya nufin kuma am din. Hadisi ne Annabi ya gane, amma ba yana nufin ya fi kowa gaskiya ba. Hadisi ne ka kawo. To Malam Junaidu, ka kawo mana hadisi daga bakin manzon Allah inda ya ce takalminsa ya fi kowa ƙarara. In ya so, in ka kawo hadisin sai ka keɓance shi da wannan ka'ida da ka kawo. Amma kuma gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai da kace wannan hadisin ba kowa yake nufi ba, wanda mu da kanmu a cikin manganinmu mun faɗi wannan.
To kaga da a ce dukkanin sauran malaman za su aje hamiyya, za su aje ra'ayinsu, su bi abin a ilmance, a nutse, irin yadda kai, duk da cewa kai ma baka ka aya ko hadisi akan wannan al'amari ba. Kaga da a ce haka suka yi, da abin zai ba da ɗa mai ido, da wani ba zai fito ya yi zage-zage.
Wannan tsinannen mutumin, ni abin da yake bani mamaki ma da manyan malamai na arewa gabaki ɗaya, wai babu wani malami da ya san inda wannan yaron yake ne? Babu wani malami wanda arewa zai fito ya wannan yaron magana? Saboda yanzu gashi wannan tsinannen maganganun da ya nashi ya janyo wani yaro har ya yi batanci ga manzon Allah, wani yaro dan Maiduguri wanda yanzu yana Legas a zaune. Wallahi azimu, na rantse da Kur'ani izu 60, ko da uwarku kuke kwana ku biyun nan, duk wanda na gani ido da ido, ni wallahi sai na yanka shi, sai dai inda woma a bursin. In dai akan manzon Allah ne, kun yi batanci ga manzon Allah, ku duka biyu kun raina ma'aiki. So da haka da kai dan Maiduguri da kai zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kai tsinannen mutumin na wanda kai ka fara buɗe ƙofa, kai ka ja mana wannan tsinannen yaron dan shegiya wanda ko shekara 25 bai yi ba ya zagi ma'aiki. To da kai da shi duk za mu ci durin uwarku. Na rantse da Kur'ani mai tsarki, duk wanda na ido biyu da shi a cikin ku sai na kashe shi. In kuma kun ce ƙarya ne, ku zo Kano, ga nan ba na nan akan wannan account din na TikTok, akwai namban waya na, ku ɗauka ku kira ni ku ce min gashi kun shigo Kano, kuna unguwa kaza. Na rantse da Kur'ani sai mun kashe ku, saboda jinin ku ya halatta. Da kai tsinan nan da wannan tsinan na yaron dan Maiduguri, dama shi an ce ya saba zagin shugabanni, ya saba zagin wai yan Maiduguri, ya zagi gwamnan su, ya zagi sarkin su. Wannan ba damuwar mu ba ne, su ba su dame mu ba kamar yadda ya taba ma'aiki, kamar yadda ya taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya hada sunan gaba ɗaya a shar. Wallahi har kuka na yi, na rantse da Kur'ani, da na ga yaron yana wannan zagin sai da na fashe da kuka. Amma babu komai, alfarman manzon Allah za a samu waɗanda za su kashe ku ta wani gurin, ko da ba ta gurin mu ba. Alfarman manzon Allah sai Allah ya kawo ajalin ku ta wata hanyar da ba a yi tunani ba. Tsinannu mutsiyata, Allah Ubangiji ya tsine muku albarka dan darajar wannan watan azumin da muke ciki. Ubangiji Allah ya tsine muku, Allah ya wulaƙanta rayuwarku, tsinannu mutsiyata, 'ya'yan asara.
Shi sa za a ce ma talaka addu'ar talaka ba ta karɓuwa, to talakan ya banki haram, ko ba haka ba ne ba? Idan an ce talaka addu'arsa ba ta karɓuwa, ai ba abin aibu ba ne ba kenan. Eh, saboda haram. Haka shi ma babban addu'arsa ba ta karɓuwa saboda me? Haram. Ba izgili ba ne ba. Annabi ya ce sai ka kwan 40 ba a amshi addu'arka ba saboda ka yi loma ɗaya ta haram. Yanzu dan Allah talaka ka ɗauke shi ka ɗora shi kan dukiyarka, ya kake gani a wannan rayuwar? Kan ka farga an cinye ta, ya sai filaye da gonaki, kuma ya zo ya takale ka da faɗa. A zo a fara magana sai a ce ai kai ne baka ba shi balance. A ɗauko littafin balance a gani, a ce ina wannan, ya ce ni ma ban gane ba. A ce ya sallame shi, a ce maƙiyinsa ne. Bayan jima sai ka je ya buɗe dan ƙareren shago da kuɗin haram. Kuma ya za a yi ya ginu? Idan ya ginu da haram, duk wanda ya shiga ciki fa haram yake banka. Ta ya za a yi addu'ar ta karɓi don Allah? Addu'ar talaka ba ta karɓuwa idan ita haram. Haka ne? Haka nan ma ta babban mai kuɗin shi ma in ya ci haram tasa ba ta karɓuwa. Haka nan ma shugaban in yayi addu'a ba za ta karɓu ba in ya ci haramu. Kaga idan ka tattaro Najeriya ka sata a tebur, addu'ar ta tana karɓuwa kuwa? Eh, ka ajiye dan Allah, ka ajiye ƙaramar hukumar Kumbotso a tebur, addu'ar ta tana karɓuwa? Kadai dai akwai bayin Allah zaɓaɓɓu wanda Allah yake karɓar addu'arsu. Amma idan aka ce keke da keke za a yi, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da za a kama kowa da abin da ishuka, ba abin da za a gani a ban ƙasan nan. Haka ne? Shi ne Sa'ad yake cewa, manzon Allah yake cewa, waiman abdan nabata lahman min suhutin wa riba fannaru aula bi. Yace wallahi duk wanda ici loma ɗaya ta haramun, na rantse muku da Allah, kuma naman jikinsa yayi toho ta hanyar naman haramun, ya ci riba ta haram, ya ci riba, manzon Allah ya ce fannaru aula bihi, wutar jahannama ce ta fi cancanta da shi.
Wani hadisin Annabi ya ce wallahi ba wani nama da zai fito a jikinka na haramun face na wutar jahannama ce makomarsa. Shi sa Annabi ya ce inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah mai tsarki ne, mai kyau ne, baya karɓa sai mai kyau. To ta yaya mutumin da izo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sahabi ya taho a sha'asa agbara, ko ba haka ba ne, ya muddu yadaihi ila sama yaqulu ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabahu haramun wa malbasahu haramun wa ghuziya bil haramin fa anna yustajabu la. Mutum ne ya wahala a tafiya, ya gaji, ga yunwa, ga kuncin rayuwa, ga wahala, ya muddu yadaihi ila sama, ya gaji yana ya Allah, ya daga hannun sama yana ya Allah, amma matsalar wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne, wa mashrabahu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasahu haramun, rigarsa ma haramun ce, wa guziya bil haramin, yayi guziri da haram, fa anna yustajabu lahu. Ta yaya Allah zai amsa mai addu'arsa? Eh, shi sa zaka ga muna ta su Tinubu addu'a ta ki tafiya, domin banka, ko ba haka ba ne ba, an banki haram. Wa qalilun ma hum, wallahi kaɗan ne haram ɗin malam, sai ka dage. Amma yanzu neman ta ma ake yi, ba haka ake ba? Neman ta ake, ana wai ina take ma, a fanshe a can, a fanshe a can, baka san can ɗin ba ne ba. Allah ka raba mu da bala'in can.